Wannan sallar nafila ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu rinka yin ta duk ranar Laraba. Wannan sallar nafilan ana yin ta lokacin walha ko kafin azahar ko bayan azahar za ka iya yin wannan sallar. Annabi ya ce duk wanda ya yi wannan sallah ba ka tashi daga wajen, wani mala'ika zai kira a ƙarƙashin al'arshi, zai ce ya kai wani ɗan wani jikan wani, duk Allah ya gafarta maka zunubanka na farko da na ƙarshe wanda ka yi, sai dai idan ka sake waɗansu sababbi. Sannan Annabi ya ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke maka azaban kabari, sannan kuma Allah zai ɗauke maka duhun kabari, kuma sannan Allah zai ɗauke maka tsananin da ke cikin kabari, in ji manzon Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai ɗauke maka dukkanin tsanance-tsanance na filin tashin alkiyama. Sannan kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa a ninka ayyukanka, in ji manzon Allah. Wannan sallan nafilan ana yin ta ne raka'a 12, sallama shida. A kowane raka'a za ka biya Fatiha ɗaya, Ayatul Kursiyu ɗaya ɗaya, sai ka biya Qul huwallahu ahad kafa uku, Qul a'udhu bi rabbil falaq kafa uku, Qul a'udhu bi rabbin nas kafa uku. In kayi wancan darajar da wancan martaban ka same ta saboda albarkacin Annabi Muhammadu. Kuma wannan sallah in ka riƙe ta duk laraban duniya in ta zo, nafilan da ya kamata kenan ka yi. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka cika zuciyarmu da Annabi Muhammadu. Allah ka ba mu ikon bauta masa da lafiyarmu saboda mutuncin manzon Allah. Allah ka biya mana bukatunmu, ka biya bukatun masu neman addu'a wajenmu saboda isa da martaba na Annabi Muhammadu. Allah ka sa mu dinga zuwa ziyarar Annabi.